Wannan yana tambaya wai shin Annabi ya hana Aliyu saduwar aure a ranar 4 ga duk kowane wata da kuma wasu lokuta daban-daban? Haka ne wai? Irin soki burutsun ne da kuke gani a abin nan na social media ana ta yadawa cewa Annabi ya huɗu ba ma Ali ya ce masa kar ka yi kaza, kar ka yi kaza lokaci kaza. Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ba gaskiya ba ne. Shi kenan ya isa ko? Sai mai tambaya ta uku yana cewa wai shin menene hukuncin yin sana'ar buɗe gidan kallon ƙwallo a mahangar shari'a? Sannan kuma in akwai maganan wasu malamai shi yana so ya ji nawa. Da farko dai mai maganan tambaya akan maganan saduwa, a musulunci ba a keɓe maka wani lokacin da za a ce wai an hana ka saduwa a lokacin ba. Ko a salatu ake kana iya saduwa. Kawai kai dai matuƙar ba zai hana ka ka yi sallah ba kuma ba zai karya maka azumi ba, ba wani lokacin da aka hana. Sannan kuma maganar buɗe sana'ar gidan kallo, idan ra'ayina kake so ka ji ba za ka ji ba. Amma in kana so ka ji me ni na fahimta ne akan shari'a, wannan ni a fahimta ta shi ne duk abin da ya zama halal to ya halatta a buɗe a kalle shi. Duk abin da ya zama haram ya haramta a buɗe a kalle shi. Sannan duk abin da kuma ya halatta a buɗe a kalla to ana iya karɓan kuɗi akan kallon. Duk abin da kuma ya haramta a buɗe a kalla to ya haramta a karɓi kuɗi a kansa. Kuna fahimta ko? Ba ku fahimta ba? To, kun sani ina abin nan matsayata akan maganar ƙwallon ƙafa asalinsa ya bambanta da yawa daga cikin wasu daga cikin 'yan uwa masu leƙe-leƙe a fiƙihu. Ni a fahimta ta ni ba zan iya haramta ƙwallon ƙafa kai tsaye ba. Bana da wasu dalilai daga Alƙur'ani ko sunna da ƙarar za su haramta ƙwallon ƙafa, yinsa da kuma kallonsa. Akwai abubuwa da suke cikin ƙwallon ƙafa waɗanda suke haramun ne, amma ni a fahimta ta ba su ne suka sa ƙwallon ƙafa ya zama haram ba. Saboda kasuwanci halal ne, zuwa kasuwa halal ne, amma akwai abubuwa da yawa a cikin kasuwanci da kuma a kasuwa wanda suka haramta, bai sa kasuwanci ya zama haram ba. Akwai abubuwa da yawa a cikin makaranta na boko da yake na haram, kuma kowa ya kai ɗansa ya san akwai abin da yake na haram a ciki, amma bai sa karatun boko ya zama haram ba. In ka ce kuma ka zama Boko Haram. Ana fahimta ta? A cikin kowace sana'a da ka sani akwai abubuwa na haram da ake yi. To shi haram ɗin shine haram, amma bai sa in dai ana iya raba abun da shi wannan ɗin to sai ya zama wancan ɗin ne haram, wannan kuma halal. Sai ya zama wanda shi bai yi da wannan abun ba shi halal ne a wurinsa, wanda ya sa wancan abun da ya zama haram ɗin sai ya zama shine haram nasa. Kuna fahimta? Dalilin da ya sa kenan ni bana gaggawa in ce ƙwallon ƙafa haramun ne. So da ƙwallon ƙafa asalinsa daga cikin babin motsa jiki ne, shi yasa ake kiransa a cikin sport. Amma akwai abubuwa da yawa a cikin ƙwallon ƙafa da 'yan ƙwallon ƙafa da 'yan kallo suke yi na haram. Waɗannan abubuwan da suke yi ɗin haram ne, amma shi ƙwallon ƙafa ne a fahimta ta bai zama haram ba. So da haka duk ƙwallon ƙafan da akwai irin wannan abun a ciki shi kansa shine haram, amma bai sa ya zama shi ƙwallon ƙafan haram ba. Haka wanda zai kalla, kamar yadda na faɗa akan wancan, haka ne shi ma kallon. Haka ina nan akan fahimta ta kenan. Allah ya sa mu dace.